Danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Batul, kashi na 8, wanda Aisha da Kalisa Daidar suka rubuta. Wanda muke kawo muku shi a wannan dandali namu mai suna Duniyar Hausa Novels. Muna farin cikin kasancewa da ku a koda yaushe. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku har zuwa ƙarshen labarinmu na yau. Domin ba da shawara ko kuma tambayoyi ko kuma wanda yake so a karanta mai littafi, za ku iya tuntuɓar lambar wayanmu. Muna godiya sosai da sosai. A baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a matar da ake kira da Zainabu ta ce, "To ku yanzu menene na tada jijiyoyin wuya, ai da mu suke zancen, ku bari kawai a gama bikin za su shigo hannu ne." Ta yi yadda ya ce ɗin, an jima in an turo direba ki je, tashi ki je ki ga a gama miki gyaran jikin naki kafin lokacin yayi. Da haka ta miƙe ta koma ɗakin, tana zama ta kira shi, amsawa ya yi shiru yana jin me za ta ce mishi. Cewa ta yi, "Hello baby, to me na kashe min waya ɗazu? In ka shirya ka turo motar, na faɗa wa su mom sun ce in je." Ce mata ya "Okay, ya yi kyau. Nan da ƙarfe 5 direban zai zo," ya katse wayan. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Ƙarfe 6 na yamma anti ta dawo gida, lokacin har Batul sun dawo. A falo ta zauna ta kirawo wayan Batul ta ce mata ta dawo. Saukowa ta yi mata sannu da zuwa. Zama ta yi daga gefenta ta ce, "Anti, a gidan bikin?" Ce mata ta yi, "Lafiya lau Batul, masha Allah. Gobe za su je Maiduguri ɗaurin aure. Har baba ma zai je, amma shi sai ranar ɗaurin auren jibi kenan zai dawo." Baki Batul ta taɓe ta ce, "Allah ya ba su zaman lafiya." Amin ta ce, sannan ta ce mata ta ce, "Yaushe kuka dawo ne?" "Tun ƙarfe 3 muka dawo. Ta sauke ni a gida, ita kuma Farida ta wuce gida." Ta sake cewa, "Anti, magana admission ɗin nan kun yi magana da baba ne? Saboda lokaci yana ƙurewa." Anti ta ce, "Ni na ma manta Batul, amma yau za mu yi magana da shi insha Allah. Allah dai ya sa kar in manta." Amin ta amsa, sannan suka miƙe a tare suka je yin sallah don an fara kira. Batul na ɗaki bayan ta idar da sallah ta zauna tana game a MacBook ɗinta. Yusra ce ta shigo ta ce mata, "Yaya Batul, mama tana kiran ki tana ɗakinta." Ce mata ta yi, "Ki ce ina zuwa." Ta juya ta fita. Tana fita ta ɗauke MacBook ɗin a kan cinyarta ta mayar gefe. Miƙewa ta yi ta bi bayan Yusra. Da sallama ta shiga ta tarar da anti tana duba abu a closet ɗin kayanta. Ƙarasawa ta yi cikin ɗakin tare da sallama ta zauna a kan makeken gadon ɗakin. Cewa ta yi, "Anti, gani." Sai da ta gama dubo kayan da take nema sannan ta ce wa Batul, "Ki je ki shirya, za mu tafi wajen party ɗin Aliyu. Ƙarfe 8 za mu fita. Ki je maza ki shirya." Da sauri Batul ta ɗago kanta tana kallon anti. Ganin anti ko noticing ɗin kallonta take mata ma bata yi ba, ya sa ta cewa, "Anti, ni fa ba na son zuwa wajen nan kuma, ni ba zan je ba. Tun ɗazu ma na faɗa Farida cewa ba zan samu damar zuwa ba, kuma ban ma shirya ba fa." Ba tare da anti ta kalle ta ba ta ce, "Ki tashi ki je ki shirya, jama'a sai tambayar ki ina kike ake yi. Wasu ma na cewa ni ke hana ki fitowa bayan halinki ne, kin ja min jama'a suna zargina a kai. Ki tashi ki je ki shirya." Tana faɗa mata tana warware lafayan da ta ɗauko. Baki Batul ta taɓe, ranta a ɓace ta miƙe ta fita. Ɗakinta ta isa tana zaune a kan gado gaba ɗaya ranta a dagule. To ita wane kaya ma za ta sa? Bayan angon ma ba son mutane yake ba, shi ne za a ce wani ta je wajen bikin shi. Miƙewa ta ta shiga toilet ta watsa ruwa. Ta fito zama ta tana shafe jikinta da mai, sannan ta isa closet ɗin kayanta. Ta ciro abaya ɗaya da ta hanga, wato alail mai kyau da purple crystals a jiki. Gashinta ta je ta ƙara yin packing ɗin shi, sannan ta shafa powder ta saka kwalli a idonta. Turare masu ƙamshi ta fesa ta sauko ƙasa tana jiran anti. Anti na saukowa za ta ce wa ɗaya daga cikin masu aikin ya kira mata Batul. Ta ganta zaune a falo. Ce mata ta yi, "Batul, ba na son iskanci, kina ji na ashe? In ce ki je ki shirya shine za ki je ki wani sako doguwar baƙar riga? Dama na ga ranki bai so ba shi yasa kike min irin wannan ko? To ki wuce ki je ki canja kaya, kar ki ɓata min lokaci." Miƙewa Batul ta yi ta ce, "Anti, ban san kayan da zan saka ba ne." "Duk kayanki ki ce min kin rasa kayan sawa? Ai kina da manyan riguna da za ki saka. Ki wuce ki je ki canja, ki daina ɓata min lokaci."
Tafiya ta yi ta haura sama, kaya ta canja, ta saka shadda dog mai blue da baƙi. Ɗinkin robe ɗin da straight skirt ne aka yi mata. Ta ɗauko ƙaramin jan gyale ta yafa, ta saka sarƙa da ɗan kunne. Haka ta sauko ta yi kyau sosai. Anti ba ta ce mata komai ba ta shige mota. Anti ta buɗe ta shiga, Batul ma ta shiga gidan gaba. Fa'iza da ke riƙe da Abid suka zauna a baya ita da Yusra. Anti ke tuƙa motar suka ɗau hanyar inda za a yi event ɗin. Parking suka yi a wajen parking ɗin motoci. Suna fitowa daga mota. Sautin kiɗan da ke tashi a wajen tana fitowa daga mota. Wata Rolls Royce ce ta danno kanta wajen. Daidai fuskar Batul motar ta haska ta. Tsayawa ta yi mai motan ya gama iskancin shi na haske-haske mata ido sai ta tafi don ba ta gani. Su anti har sun yi gaba sun bar ta. Ƙofar motar aka buɗe, iska ne ya buso mata ƙamshin turaren kanta ta ɗago don ta san mai turaren. Kashe wutan motar aka yi. Daga idon fuskar Abu Turab idonta ya sauka a kai. Ba kaɗan ba ya yi kyau sosai, kaftan sky blue ne ya saka, ya yi kyau sosai. Gani ta yana tahowa hanyarta, tsayawa ta yi ta kasa motsi sai bugun zuciyarta da ya fara bugawa. Ganin yana nufo ta ne ya sa ta yi maza ta riƙe rigar cikinta daidai gilas ɗin da ke fuskar idon shi ya cire, suka yi ido ɗaya da Batul, kasa ɗauke idonta ta yi daga kallon shi, shi ma hakan bai ɗauke nashi ba. Sai da ya iso har inda take sannan ya tsaya, idonta ta ɗauke daga kallon shi, shi kuma ya ci gaba da kallon nata. A hankali ta sake riƙen da ta yi wa riganta. Ya buɗe baki kenan zai mata magana ta juya a guje ta bar wajen. Ran shi ne ya bala'in ɓaci ya daka mata tsawa. Ko juyowa ba ta yi ba ta ci gaba da gudunta. Sosai ran shi ya ɓaci, ba sau ɗaya ba yanzu tana mishi irin haka. Sai yana mata magana ta gudu. Tunawa ta yi da ranar da ya fara ganin ta ranar Idi. Hakan ya buɗe baki kenan zai ce mata abu ta gyara gyalen kanta. Gashinta ne a waje ta ƙi ko tsayawa jin me zai ce mata ta gudu. Ko ɗazu ma haka ta yi mashi ta gudu. Sai yanzu ma kuma ta sake maimaita hakan yana ƙwala mata kira. Inda ta biya kafa wa ido yana daga tsaye. Ya ji an dafa shi ta baya. Masa ne ya zagayo gaban shi ya ce mishi, yanzu amarya ta kira ni wai suna ciki tun ɗazu. Suna jiran mu ba mu zo shi ne suka shiga. Juyowa ya dubi Masan sannan ya ce, to mu shiga. Shi da tawagar sauran abokanan nashi kana ganin su kasan da gaske suke suka ƙarasa cikin filin. Fili ne babba zagaye da abu da rumfuna kala-kala sai kujeru da suke ciki aka kasa a wajen. Side ɗin amarya da gefensu ƙawayenta ne da dangi sun sha ankon atamfa maroon. Sun yi kyau sosai kasancewarsu farare. A ɗaya side ɗin kuma dangin ango ne su ma da ankonsu na irin kayan da Batul ta saka. Daga gefen side ɗin amarya ne da ango an yi musu rumfar fulawa da kujeru guda biyu. Mutane ne cike a wajen, wasu na zaune wasu kuma na kai kawo. Kamal da Mansur ne daga tsakiya riƙe da mic suna ta rero waƙoƙi. Ganin ango da abokanansa sun shigo ya sa mawaƙan ƙara ƙaimin waƙarsu. Ƙamshin turaren wuta ne ke tashi ta kowane angle a ciki. Tuni wajen ya kaure da hayaniya, ƙawayen amarya aka fara kira su yi rawa da danginta. Suka shiga suka tattaka rawa sosai. Sannan aka kira family ɗin ango. Batul na zaune ita da Farida duk ranta a ɓace, gaba ɗaya ba ta so anti ta sa ta zuwa wajen nan ba don ta so ba. Ta ƙagara ne a yi ga abin da za a yi ta koma gida. Kiran 'yan uwan dangin ne ya sa Farida miƙewa za ta shiga wajen rawa tare da janyo hannun Batul, wacce hannunta ta yi daga riƙon da Farida ta yi mata ta ce, "Me haka kike jana, me zan tashi in yi miki? Rawa mana, ba ki ji an kira mu ba ne? Ai ni komai rashin shirinmu da Yaya Abu sai na yi rawa, ba namu ba ma mun yi bare na gida." Ta faɗa tana dariya. A dawo lafiya, in ji Batul ta sunkuyar da kanta ta ci gaba da danna wayarta. Farida ganin da gaske Batul take ya sa ta juyawa ta shiga filin rawa. Rawa sosai su Farida suka yi da sauran family. Sai da suka gama lokacin da aka kira ango da amarya su fito su ma su yi rawa. Miƙewa suka yi tare da shi da Ajidde. Sosai ta yi kyau.
Baƙin lace ne ta saka da blue ɗin lafaya, an yi mata komai da komai da ya yi mata kyau. Sannan kitson da aka yi mata aka zubo da shi gaba. Hannunsu na maƙale da juna suka isa filin rawan. Mutane ne suka shigo ana ta yi musu liƙi, abokanan ango daloli da euro suke ta watsawa suna ta zubawa amarya. Sau ɗaya Batul ta ɗago kanta ta kalle su ta mayar, wayanta ne ta ga yana ringing, anti ke kiranta. Juyawa ta yi ta dubi inda anti ke zaune, ta ga tana mata alama da ta zo da hannu. Tashi ta yi ta isa inda anti ke zaune, sai da ta zauna empty a kujerar empty da ke gefen anti sannan ta ce, "Anti, gani." Jakanta ta ɗauko sannan ta ciro bandir ɗin 1000 sababbi ta miƙa wa Batul. Da ido Batul ta bi ta da shi, tana jiran ta ji menene. "Ki je ki yi wa ango da amarya liƙi, ni ba na so tashi, ba na son tashi saboda Abid." Batul gaba ɗaya ba ta yi zaton abin da anti za ta sa ta ba kenan. Ranta ne ya ɓaci amma ba ta yi musu ba, don ba ta son ɓata wa anti rai kamar ɗazu. Kuɗin ta karɓa kawai ta miƙe kamar mai shirin yin kuka. Rai a ɓace ta isa inda suke. ‘Yan dubu-dubun nan ta riƙa cirowa tana yi wa amarya liƙi da shi. Wani mugun harara a Jidda ta bi Batul da shi, daga ƙarshe ma barin wajen ta yi, ta koma daga gefen wajen danginta. Batul ba ta san ma tana yi ba. Kuɗin da yake hannunta ta bi da ido, ko rabi ba ta liƙa ba. Juyawa ta yi ta dubi Abu Turab da idon shi yana kanta. Sauri ta yi ta ɗauke nata idon. Anti ta sake waigawa ta duba inda take zaune ta ga tana kallon wajensu, babu daman ta bar wajen. Kawai kuɗin ta fara zarowa tana yi wa Abu Turab liƙi, da ido ya kafa mata yana yadda take liƙin kicin kicin da fuska ta ɓata rai. Masa ne ya hango Batul tana yi wa Abu Turab liƙi. Zuwa ya inda take ya fara mata ruwan daloli a kanta. Gaba ɗaya sauran abokanan ango hankalinsu na kan Batul. Liƙi suka dinga yi mata kamar ita ce amarya. Ba ƙaramin haushi a Jidda ta ji ba, ji take kamar ta shaƙe yarinyar nan ta huta. Gaba ɗaya ba ta son ta, hankalinta sam bai ɗauki Batul ba, ba ta son ta. Wani irin ɓata fuska Abu Turab ya riƙa yi ganin yadda abokanansa ke yi wa Batul liƙi, bayan ga amarya ba su yi mata ba. Niyya ya yi ya je ya ce su daina wannan shirmen. A guje Batul ta sake kuɗin hannunta a jikin Abu Turab ta fice daga filin don ta tsorata sosai da yadda dukansu ke mata liƙi. Ita dama ba rawa ta yi ba. Wajen zamanta ta ƙarasa ta zauna, tana zama masa ya bi ta shi ma ya zauna a kujerar Farida da ke gefen nata. Wani irin murmushi ya yi mata ya ce, "Fatima ko?" Kai ta gyaɗa mishi ba tare da ta ɗago ba ta dube shi. Ba ƙamshin turarensa duk ya cika ta har yana neman sa mata ciwon kai. Juyawa ta yi ta dubi inda anti take, ta ga hankalinta baya ma wajensu, ita masu rawa take kallo. "Masha Allah," ya ce, sannan ya ce, "Ranar graduation ɗinku na so na yi muku magana, amma kuma ban samu dama ba. Kin san ba ƙaramin burge ni kika yi ba. Ni ban taɓa sanin su Baba na da yarinya babba haka ba, sai ranar graduation ɗin da na ji sunanki. Kin taɓa sanin anti ce da kin taɓa sanin anti ce ta yaye mu ni da Aliyu? Ina za ki sani, ai lokacin ma ba a haife ki ba ma lokacin." Ɗagowa ta yi ta dube shi, to ita me ruwanta da dan anti ta yaye su, ina ruwanta ma a gidansu da aka haife shi, shi da Aliyun ko haka ne, ita ai baya cikin matsalarta. Juyar da kanta za ta yi ta ga idon Abu Turab na kansu rai a ɓace. Ɗauke idonta ta yi ta ci gaba da wasa da awarwaron hannunta. "To ni dai ba wani abu ba, kawai lambar ki nake so ki bani, sai mu yi magana anjima. Ni ma ɗin yanzu ina busy ne." Dariya ne ya kusan kubce mata na sunan da ya kira ta da shi, wai kyakkyawa, da har za ta ba shi namba. Tana da har za ta ba shi namba, sai kuma ta tuna ai zai iya tambayar Farida ma ta ba shi. Deciding ta yi kawai ta ba shi nata. Ai ba lallai ne in ya kira ta ta ɗauka ba. Karanto mishi ta yi numbers ɗin nata ya rubuta a wayan shi. Miƙewa ya tare da kai hannu zai shafi fuskarta. Ta yi masa ta matsa baya. Idon Abu Turab a kansu, duk abin da suke yi yana kallon su, sai ma harara da yake bin su da shi. Tashi ya yi zai fita daga filin ran shi a ɓace. Masa ne ya hango shi zai fita ya maza ya ce wa Batul.
Kin ga za mu yi magana anjima. Ya yi maza ya bi bayan Abu Turab. Ya ji lafiya zai fita ana cikin wannan taro? Daga waje ya tarar da shi wajen da suka yi fakin motoci. Zuwa ya yi ya ce wa Abu Turab, ya ka fito ka bar amaryarka a ciki bayan ana tsakiyar shagali, wato halinka a ko'ina sai ka nuna. Bai ƙarasa ba ya katse shi da Mustapha, me yake damunka ne? Ba ka ganin abin da kuka dinga yi a wajen nan ne? Duk kun wani juya kuna yi wa yarinya liƙi bayan amarya ma ba ku yi mata ba, wanda kuke yi wa yarinya na hakan ai bai dace ba. Kuma ita hakan ta yi zuciya ma ta bar wajen, amma sai da ka bi ta a baya. Wannan ai neman raini ne a wajen yara. Me za ka nema a wajen Batul yarinya ƙarama? Ƙannenmu ne fa, 'yar anti ce fa, in ma ba ka sani ba to ka sani, ƙanwarka ce. Kasake masa yayi yana kallon shi, wannan faɗan da yake yi kuma na menene haka? Ce mishi yayi, to menene in ƙanwata ce, kuma 'yar anti ce fa, ai nan ne ma zan yi yadda nake so, ko akwai inda za a hana ni neman aurenta ne? Kuma ni fa duk sanda na ganta fa ni fa gaba ɗaya ta min. Kuma na gaya ma cewa ni ma yarinya zan aura, manyan matan na wannan sai ku, kuma Batul ita ce zaɓina saboda ina son ta, saboda na ga yarinya ce mai tarbiyya. Don haka ana gama bikinka ni ma za a yi nawa. Maganar da gaba ɗaya sai dai in ita ce ta ce ba ta so na. Ya faɗa yana mai da numfashi. Wani irin kallo Abu Turab ya bi shi da shi, ya rasa me zai ce mishi ma. Tsaki ya ja ya koma cikin wajen, Masa ya bi shi a baya. Yana barin wajenta ta sauke ajiyar zuciya. Ɗazu a wajen liƙin nan ta ji an kira shi da Masa, dama shi ne. Taɓa baki ta yi a ranta ta ce, to wannan ne Yariman kenan. Ai surutun shi ya yi yawa. Dama Abu Turab ɗin ne ya zama shi ne Yarima, saboda shi ya ma fi shi iya yin sarautar. Saboda ya fi shi jiji da kai ma. Ku kuka sani dai, ta faɗa a zuciyarta. Dama su ne take ganin hotunansa a album ɗin gidansu idan yara suka buɗe. Kawai ta taɓa baki ta ci gaba da abinta. Miƙewa ta yi daga inda take zaune ta isa wajen anti. Marairaicewa ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, Anti ciwon kai nake fa tun ɗazu ya dawo min. Ina so in je gida. Dubanta anti ta yi sannan ta ce, baki sha magani ba ne ɗazu? Da sauri ta kaɗa kai. Na sha maybe kawai dai ciwon ne ba zai tsaya ba. Ina so in sake shan wani ne. Anti bata sake cewa komai ba. Ɗaga waya ta yi ta kira Ahmad. Yana amsawa ta ce ga Batul nan za a kai ta gida. Kanta yana mata ciwo. Bayan ta katse wayan ne ta ce wa Batul, ki tashi ku tafi, Allah ya sauwaƙe. In kuma za ki iya ku bi ta asibiti sai a duba ki. Cewa ta yi to anti bari mu gani idan na sha na yau idan bai min daidai ba sai mu je asibitin a duba ni. Da haka ta miƙe ta nufi hanyar waje. A bakin ƙofa ta zo za ta fita ne shi kuma zai shigo suka kusa bugewa. Matsawa ta yi da sauri kar ya buge ta don ta ga ran shi gaba ɗaya a ɓace. Tsayawa ya yana kallon ta har sai da ta wuce. Masa ne ya ganta ya fara murmushi. Ya ce kyakkyawa ta ina zuwa? Sunan da ya ji ya kira ta da shi ne ya sa shi saurin juyowa. Tsayawa ya ji me za ta ce. A hankali kamar mai raɗa ta ce mishi, kaina ne yake min ciwo, za a mayar da ni gida. Bai ji mai ta ce ba, haushi ya sake turnuƙe shi ya ja tsaki ya shiga ciki. Tsakin shi ne ya jawo hankalinsu suka dube shi. Suna ce ma ya tafi. Da damuwa Masa ya dube ta ya ce bari na ajiye ki mana. Ta ce a'a, ɗan uwana nake jira shi zai zo ya kai ni, na gode. Ta ce ta juya ta bar wajen. Ba ta sake ce mishi komai ba. A mota ta tarar da Ahmad yana jiranta. Buɗewa ta yi ta shiga ta zauna. Cikin nutsuwa ya ce mata sannu yaya Batul, ta amsa da yauwa mu je. Dan so take gaba ɗaya ta bar eriyan nan ma gaba ɗaya. Rage esin motar ya sannan ya tada suka tafi. A kujera ya tarar da Ajidde sai cika take tana batsewa. Yana zama ta dube shi ta ce, Aliyu dama fatin naku kenan, mu zo a wulaƙanta mu? Tunda ta fara magana bai ce mata komai ba, sai da ya ji ta ambaci wulaƙanci. Katse ta yi tare da tambayar ta wulaƙancin me aka yi muku? Eh mana wulaƙanci mana. Dubi fa yadda abokananka da 'yan uwanka suka dinga yi wa waccan baƙar yarinyar liƙi kamar ita ce amaryar. Da kun san ita kuke so ku yi wa liƙi.
Ni me ya kawo ka je ka aure ta mana, ni me yasa za ka aure ni? Idan an ɗaura maka ita sai ku je ku yi ta mata liƙin da kyau ai. Wani kallo ya bi ta da shi ya sa ta haɗiye maganar nata da sauri. Me ke damun kanki ne wai? Wa ya ce miki ana faɗa min irin waɗannan maganganun na ƙyale? Ba ni ba, ko mutumin da ke kusa da ni ba na yadda ya faɗa mini irin wannan magana ko da yaushe. Amma ke na ga gaba ɗaya ma kin raina ni da kike cewa a aura min ita idan na so. Tare za a haɗa min. Idan da na so ai tare za a haɗa min auren naki da ke, a kai min ku gaba ɗaya. Kuma in fasa naki in aure ta. Sai ki riƙa yi min magana kamar wata yarinya. Jibi ne fa ɗaurin auren namu. Idan ba ki gyara irin maganganun nan da kike min ba, to wallahi tallahi ba zan ɗauka ba, sai na ce a fasa. A wannan ba ƙaramin cikin aikina ba ne. Don ni ba zan ɗau irin wannan rainin hankalin a gidana ba. Ya faɗa yana mai kallon agogon hannun shi. Duk maganar da suke yi a hankali suke yin shi kamar masu yi wa juna hirar soyayya. Batul na isa gida ta hau sama ta dinga goge ta ɗau abu ta dinga goge fuskarta, sannan ta shiga ta yi wanka, ta yi alwalar isha, ta hau abin sallah. Tana idarwa ta cire hijabin jikinta ta ninke shi ta ajiye a gefe. Ko hula ba ta ɗaura a kanta ba ma. Ta sauko ƙasa dining don yunwa take ji. Kwanukan wajen ta shiga buɗewa, filet ta jawo ta ɗebi abinci. Sannan ta zuba ta hau ci a natse. Tana gamawa ne ta buɗe firij ta ɗauki ruwa ta sha, sannan ta gama abubuwan da za ta yi ta hau gado ta yi addu'a ta kwanta. Bacci ne mai nauyi ya ɗauke ta. Can cikin baccin ne ƙarfe 11 ta jiyo murya kamar na Farida. A hankali ta buɗe idonta ta ga Farida ne. Ta saukar da kanta ta ɗan yi mata ɗan murmushi tana kallon ta. Ta kunna hasken wuta. Anti ce ta shigo ɗaki tana tambayar Farida ta yi bacci ko? Wataƙila kan ne ya ɗan sake ta. Ganin Batul ta farka ne ya sa ta cewa, yaya kan naki ya yi sauƙi? A hankali tana goge ido ta ce, eh anti, ya yi sauƙi. Na sha magani ne. Da masha Allah ta amsa sannan ta ce mata, Allah ya ƙara lafiya. Ta yi musu sai da safe ta fita. Kallon Farida Batul ta tsaya yi. Baki gaya min cewa za ki zo ba. Baki gaya min cewa za ki dawo gida ba. Baki Farida ta buɗe da mamaki ta ce, To in koma ne? Wannan tambayar da haka ta je da ake jefo min ai da ma koma ne. Bata ce mata komai ba ta ja bargonta ta rufe kanta ta kashe wutar da ke gefen gadonta. Dariya Farida ta yi, bata ce mata komai ba sai da ta je ta yi wanka ta yi sallah ta canza kayan bacci. Wutar ɗakin ta sake kunnawa ta yi tsalle ta hau gadon. Miƙewa Batul ta yi ta dubi Farida ta ce mata, me matsalar ki wai? Tashi Farida ta yi daga kwancen da take ta ce mata, matsala ta shine ina son ki sosai. Tsaki Batul ta yi ta ja za ta koma ta kwanta. Farida ta janyo ta ta ce, kin san na faɗa miki fa. Dama gida ya ishe ni. Farida ta ce, ai ni abin ne ya bani mamaki. Ke da na baki ana yi miki liƙi sai neman ki ne na rasa. Allah kin ga yadda kika yi kyau kuwa a wajen kamar ke ce amaryan ma ake miki liƙi. Ko amaryan ma ba a yi mata ba. Yaya masa ne ya fara yi miki. Ai kuwa suna ce ke ce amaryar. Har pounds fa aka dinga zuba miki. Gaskiya dai ni dai nan ne ya fi burge ni a wajen bikin. Allah Farida, Allah Farida ke ko? Yanzu da wannan kika ta dan wannan kika ta da ni? Allah ya shirya ki. Wayanta ta jawo ta kira Affan. Yana ɗagawa kamin ya ce komai ta ce, best friend ya kamata ka zo ka ɗau ƴarka, ka ɗau budurwarka ku tafi. Tun ɗazu take damuna ta hana ni bacci. Ce mata yayi, ba ta wayan. Miƙa wa Farida yayi wayar ta yi. Zama ta yi tana jira ta gama wayan amma har bayan minti 30 ba su gama ba. Don haka kawai ta jawo bargonta ta ci gaba da baccinta. To uwa, a nan za mu tsaya.